Take bar ma mai yin ta. Wal mahabbatu, ita soyayya ko so, laha atharun, tana da sakamako, wa tawabi'un, tana da abubuwan da suke biye mata baya, wa lawazimu, tana da abubuwan da suke lizamtarta, wa ahkamun, tana da hukunce-hukunce. Duk wannan soyayya tana da waɗannan abubuwa, ta ƙwarai ko ta banza. Shine malam ya ce sawa'un, duk ɗai, kanat, wannan soyayya ta zamo mahmuda, abin so, abin yabo, kamar son da kake ma Allah, duka abin da yake da alaka da Allah, aw mazmuma, ko soyayyar abin zargi ce, kamar irin wato sauran ababen da ake nuna musu son da ya saba ma shari'a. Nafi'a, wannan soyayya mai amfani ce, kamar son da kake ma Allah da abin da yake alaka da Allah, aw darra, ko wannan soyayya, alamomin da soyayya ko fa'ida da soyayya take bar ma mai ita, ko sakamako kai wanda soyayya take bar ma mai ita, alwajdi, akwai motsawar zuciya. Mai so zuciyar shi ba kwance take ba, kullum a tashi take. Wazzauqi, akwai ɗanɗano. Wani wanda yake so, in ya ga abin da yake so, wato zaka ga ya canza yanayi. Amma yana cikin halin damuwa, to zai dawo cikin halin farin ciki. Wal halawa, soyayya tana da daɗi. Washauqi, akwai ƙauna da fatan haɗuwa da wanda kake so. Wal unsi, akwai ɗebe kewa, in kana tare da wanda kake so baka takura. Wal ittisali bil mahbubi, akwai son kullum a ƙulla alaƙa da wanda ake so. Wal qurbi minhu, akwai son kullum a zamo kusan wanda ake so. Wal infisali anhu, in kuma ba a so ne, to za a so rabuwa da shi. Wal bu'di anhu, in ba a son shi, to za a so nisanta da gare shi. Wasaddi, in ba a son shi, zaka ga mutum yana ƙoƙarin kau da kai da gare. Wal hujrani, da kuma ƙauracewa. Wal farhi, akwai farin ciki da soyayya take bar ma mai yinta. Wasururi, da jin daɗi a lokacin da yake da alaƙa da wanda yake, wato yake haɗuwa da wanda yake so. Wal buka'i wal huzni, wasu lokuta soyayya takan bar kuka da baƙin ciki saboda kubcewar wanda kake so. Ghairi zalika, da wani wannan, min ahkamiha, daga cikin hukunce-hukuncen soyayya, wa lawazimiha, da kuma abubuwan da sun kalizimce ta. Wal mahabbatul mahmuda, soyayya wadda Allah yake so, hiyal mahabbatun nafi'a, ita ce soyayya mai amfanar da mutum, allati tajlibu li sahibiha ma yanfa'u, soyayya da take jawo ma mai yin ta abin da yake amfane shi, fi duniyahu, a wannan rayuwa ta duniya, wa akhiratihi, da kuma gobe lahira. Wa hadhihi al mahabba, wannan soyayya wato wadda Allah da manzon Allah suke so, hiya unwanu sa'ada, ita ce alama ta rabbauta. Duk wanda yake son Allah, duk wanda yake son abin da Allah yake so, to wannan mutum wato yana cikin masu samun rabbauta. Wadarra, kuma ita ce mai cutarwa. Duk mutumin da yake wato ƙiyayya ko yake son wani abin da Allah yake so, to ne ya buɗe ma kansa hanya ta taɓewa. Hiya allati tajlibu li sahibiha ma yadurruhu, ko wadarra, soyayya wadda take wato mai cutarwa, wato ita ce son wani Allah. Hiya allati tajlibu li sahibiha, ita ce dangin soyayya da take jawo ma mai yin ta ma yadurruhu, abin da yake cutar da shi, fi duniyahu wa akhiratihi, duniyarsa da lahirarsa. Wa hiya unwanu shaqawa, kuma ita ce ita wannan soyayya ita ce alama ta tabewa. Don me yin ta zai tabe, ko bai tabe farkon lamari ba, ƙarshe zai tabe. Wa ma'lumun, ma ne ce abu ne sananne, kowa ya sani, annal hayyal aqila, rayayye ko mai hankali, la yahtaru mahabbata ma yadurruhu wa yushqihi. Duk mutumin da yake rayayye kuma yana da hankali, to wahala akwai ya zabi abin da yake cutar da shi, abin da zai tabar da shi, wahala akwai. Ashe kaga waɗanda suke zaɓar abin da zai cutar da su ya zama shine abin son su, to alamu ne wanda yake nuna ko suna da rayuwa, rayuwa ba ta da amfani gare su.
Kuma alamu ne wanda yake nuna ba su da cikakken hankali. Rayayye mai hankali baya zaɓin abin da yake cutar da shi. Wa inna ma yasduru, irin wannan soyayya tana ana samun ta ne an jahalin, saboda jahilci. Jahilci shi ka sa mutum ya so abin da yake cutar da shi. Wa zulmin, saboda zalunta kai, mutum bai san waye shi ba, to sai ya kwari kansa ta hanyar son abin da yake cutar da shi. Shi kaga duk masoya shirka ba su da hankali, masoya bid'a ba su da hankali, masoya sabon Allah kowane iri ba su da hankali. Domin waɗannan dangin abubuwa guda uku dukansu cutarwa suke yi. Babu abin da yake cutar da mutum tun a wannan rayuwa ta duniya irin shirka, sannan bid'a, sannan sabon Allah madaukakin sarki. Fa innan nafsa, ita rayuwa, kad hawa, wasu lokuta tana son ma ya durruha, abin da yake cutar da ita. Wala yanfa'uha, sai kaga ta zabi abin da bai amfaninta. Kamar misalin da mun ka basuwa masu saba ma Allah madaukakin sarki, saboda ɗan jin daɗin da a cikin wannan sabon sai kaga suna son shi duk da cutar da su yake. Saboda me? Saboda jahilci da kuma zaluntar kawunansu. Wa zalika min zulmil insani li nafsihi, mutun ya so abin da yake cutar da shi saboda ƴan ribar da yake samu ƙarƙashin wannan soyayyar. Wannan yana nuna ma wato azzalumin kansa ne, yana zaluntar kansa, ba wani yake zalunta shi ba, a'a, shi da kansa yake ƙwaruwar kansa. In ma an takuna jahilatun bi hali mahbubiha, ko dai rayuwar da ta so abin da yake cutar da ita bata san wannan abin yana cutar da ita ba. A farkon lamari ta ɗauka abin da take so zai amfane ta, alhali kuma cutar da ita yake yi. Kuma duk sabon Allah da mutum yake so, to cutar da shi yake. To amma mafi yawancin masu saba ma Allah, ɗan jin daɗin da a cikin sabon suke kallo, ba su kallon cutar da take biyo ma wannan sabon. Wasu ba su sani ba, wasu kuma sun sani, kamar yadda malam zai ambata mana. Yanzu sabbin mazinata, Allah ya kare mu, inda za su tsiya su bibiye waɗanda sun kaso zina a shekarun baya, wanda yanzu ana na ana kiransu dattawa ko tsofaffi, to da sun bar son zina. Saboda me? Tsohin mazinata yanzu sun dawo kaskantattu, zina ta kaskantar da su, ta mayar da su marasa kima a wurin mutane, kuma kamar yadda ba su da kima a wurin mutane, haka a wurin Allah ba su da kima. Haka mashaya, haka duk wani dangin sabon Allah da waɗansu sun kaso. To inda waɗanda asababbi wajen son wannan sabon Allah a yanzu za su bibiye rayuwar waɗanda sun ka riga su, magabatansu kenan a harkar banza, da sun yi watsi da abin da suke so yanzu na sabon Allah. Saboda me? Yana kaskantarwa. Kenan sun zaɓi abin da wato ainihi yake kwaruwarsu saboda rashin sani. In kuma sun sani, to son rai ya kai su zuwa ga wannan. Sai ma ne yake cewa bi an tahawa shay'a, shine rayuwa ta so abu, wa tuhibbahu, ta nuna masa soyayya, gaira alimatin bima fi mahabbatihi min al-madarra, ba tare da ta san abin da a cikin son wannan abu ba na cuta. Wa hadha halu, wannan shine yanayin man taba'a hawahu, wanda ya bi son ransa, bi gairi ilmin, ba tare da sani ba, ya aje shari'a ya ɗauko tsarin ransa. Wa in ma alima, kowannan soyayya, kowannan rayuwa ta zamo tana da masaniya bima fi mahabbatihi min ad-darari, a cikin abin da take so na cuta, ta san wannan abu mai cutar da ita ne saboda an karanta da ita, ko kuma a'a, ta ga waɗanda sun kaso wannan abu, magabatanta kenan, ya cutar da su. Lakin sai dai tu'thiru, tana zaɓar hawaha, son ranta, ala ilmiha, akan sanin da ta yi ma wannan abu yana cutarwa. Saboda akwai wayewa ciki, akwai ci gaba. A ai duk wanda bai yi wannan abu ba, to ba a lisa shi cikin waɗanda sun kawaye, wayanda suke da ci gaba. Don haka sai ya riƙe yayi ta yi, duk da fa ya san wannan abu akwai cutarwa a ciki. Wannan yana nuna akwai son rai kenan. Yace wa qad tatarakkabu mahabbatuha ala amrayni, son rai, abin da rayuwa take so, yana yi ginuwa akan abubuwa guda biyu. Na farko, itiqadin fasidin, mummunan aqida, wato abu ne mai cutarwa.
To amma kai a naka ƙudurin ka ƙudurta mai amfani ne, kamar yadda addini ma ana samun wannan. Mutane da dama sun zaɓi miyagun aƙidu zama su ne abin da suke ma Allah da su, Allah ibada da su. Me yasa? Saboda wato munin aƙidarsu shine itikadin sun ƙudurta ƙudurin da yake alfasid, wato lalatacce. Me yasa aka kira shi ƙuduri wanda yake lalatacce? Su a fahimtar su wannan aƙida da suke yi za ta kai su aljanna, alhali kuma wannan aƙida wuta za ta kai su. Kaga wannan aƙidar da suka ƙudurta a cikin zuciyarsu, wannan ƙudurin ya zamo alfasid. Wannan shi ake kira almuhabbatul fasida, wato itiqadin fasid. Wa huwa madhmumun, wannan ka ƙudurta abin da Allah latacce a matsayin shine mai kyau, to abin zargi ne. Wa hadha halu man ittaba zanna wa ma tahawwala anfusu, wannan shine yanayin dukkan mai biyar zato ya bar dalili. Sai ma ne yake cewa fatan fuku shubhatan wa shahawatan, wasu lokuta ana iya samun shubha ta haɗu da sha'awa. In kana son ka gane shubha, shine wato abin da wato masu miyagun aƙidu suke akai, tun daga munafukan zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam har zuwa duk wani wanda ya rungumi mummunan aƙida. To a wurin shi, shi ba ya san cewa wannan aƙida za ta kai shi zuwa ga wuta ba ne. Inda ya san cewa wannan aƙida za ta kai shi zuwa ga wuta, da ya barta. Shi abin da yake tunani, wannan aƙida da yake a kai aljanna za ta kai shi. Kuma duk wani wato son ya kai kowa ya dawo ya rungumi wannan aƙida, alhali nassoshi da dalilai hatta na hankali sun tabbatar da wannan aƙida mummuna ce. To wannan shi ake kira i'tiqadun fasidin. Mi kawo shi? Shubha da kuma mi shahawa. Dama waɗannan su ne manyan curutoci guda biyu da suke damun al'umma. Ko dai abin da ba addini ba ka mayar da shi a matsayin addini, abin da ba dalili ba ka ɗauke shi a matsayin dalili, abin da ba hujja ba ka ɗauke shi a matsayin hujja. An samu shubuha, wadda wannan shubuhar ita ta kawo wato rabuwar musulmai kaso daban-daban, kamar yadda manzon Allah ya ambata kusan kaso 73 ko he da hakan. Wa sha'awa, ko kuma sha'awa wadda take jan mutane zuwa ga sabon Allah nau'i daban-daban wanda Allah ya haramta, tun daga su zina har zuwa su caca da shan giya da sauransu. To ya samu ittifaqi tsakanin shubha da shahawa, shine shubhatun yashtabihu biha al-haqqu bil batil. Wannan shubhar ma'ana abin da ba addini ba kamar da shi addini, abin da ba hujja ba ka ɗauke shi matsayin hujja, sai ya wato rikita ma tsakanin gaskiya da ƙarya, ka kasa gane wannan gaskiya ce ko wannan ƙarya ce, sai kai ta ɗaukar gaskiya a matsayin ƙarya sai ka barta, ka ɗauki ƙarya a matsayin gaskiya sai ka bi ta. Shubha kenan. A in banne ciwon shubha, don Allah me zai sa ga ka ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amma ka ƙyale shi ka ɗauki shugaban munafukan Allah Abdullahi dan Ubay? Saboda shi Abdullahi dan Ubay ya nuna ma wato a raba kafa cikin lalurar da idan kahiran nan suke da nasara sai mu bi su, idan kuma shi Muhammadu yake da nasara sai mu bi shi. In mun haɗu da Annabi Muhammadu da sahabbansa suka ce mana dan me muke haka, sai mu ce musu sulhu muke nema tsakaninku da su, inna ma nahnu muslihun. Ka bar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ka kama Abdullahi dan Ubay da kaga yaron mu wata aqida wadda ba ta Annabi ba, kuma yana tunanin wai aljanna za shi ga wannan aqida, shi ba ta kai shi wannan. Yanzu muna ganin wasu suna nan suna yawa gababen sada zumunci na wannan zamani. Mutum zai ɗauki kwalbar giya ya sha, ya rungumi mace a gaban jama'a sabon a ce mai je ka masallaci ka za ka tayar da shi, ka kashe waɗannan masallatan, kuma in ka kashe su aljanna kai, saboda su 'yan dimokuraɗiyya ne, 'yan dimokuraɗiyya na ba su yarda da hukuncin Allah ba. Kuma sai ya ɗana ma kai ne bam, ya je cikin masallacin ana Allahu Akbar, ya tayi musu da bam, duk su koma ma Allah gaba ɗaya. Kuma ya yi ma Allah addinin da za a kai shi aljanna. Shi ke ai lokacin Ali ibn Abi Talib Wanda zai kashe Ali ibn Abi Talib, ca aka yi wa zai sadaka ya kashe Ali ibn Abi Talib. Wai kashe Ali ibn Abi Talib sadaka ne zuwa ga Allah, Allah zai baka lada. Allah Ubangiji ya kare mu daga shubuha. To tana nan da yawa. Abinda ba hujja ba ka ɗauke shi hujja, abinda ba dalili ba ka ɗauke shi dalili, abinda ba addini ba ka ɗauke shi addini. To sai ya rikita, shubha kenan, ita ce take rikita ma gaskiya da ƙarya. Wa tuzayyinu lahu amral mahbub, abinda shi mai shubha yake so wanda ba daidai ba sai ta yi ta ƙawata mai lamari ne, duk abinda ya sai a ce daidai ne, sai a bi shi akan wannan bata tashi. Allah ya kare mu. Wa shahawatan, ciwo na biyu shine shahawa. Ita ko sha'awa tad'uhu ila husulihi, tana kiran shi zuwa ga tabbatar da wannan sha'awa din, zuwa ga tabbatar da shubhar. Fa yatasa'adu jayshul shubhati, sai a samu haɗaka da ƙarfafa juna tsakanin sojojin shubha da suke koro mutum da makaman shi, wa shahawati, da sojojin shubha shahawa da suke koro mutum, ala jayshil aqli wal imani, sai su samu nasara akan sojojin hankali da imani waɗanda tare da kai suna inganta maka hankalinka da tunaninka, suna inganta maka imaninka da ibadarka. To sai ka ji wato shubha ta jayi, sha'awa ta jayi. Yasa wasu lokuta zaka ga mutumin kirki ya samu karkacewa, ya rungumi aƙidun mutanen banza, ko ka samu mutumin kirki ya karkata zuwa ga mutanen banza. Da mutumin kirki ne amma yanzu mazinaci ne, da mutumin kirki ne amma yanzu ɓarawo ne. Duk sha'awa take kai shi zuwa ga wannan. Wal galabatu, a daidai lokacin da aka samu sojoji na shubuha da na sha'awa a ɓangare ɗaya, aka samu sojoji na hankali da imani a ɓangare ɗaya, to in za a yi yaƙi, wal galabatu, rinjaye, li aqwahuma, tana ga wanda ya yi ƙarfi daga cikinsu. Idan ka samu taimakon Allah, sannan mala'iku suka taimake ka, to sai ka samu rinjaye dangane da shubuha da sha'awa. In ko dama baka neman taimakon Allah, dama manufarka ba Allah bace, abinda ma kake yi a addinance kana yi ne saboda a gani a ce ka iya, kana yi ne saboda biyan bukatunka na duniya. To lokacin da sojojin sha'awa da shubuha sun ka tunkaro ka, sai Allah ya ƙyale ka, ya ce mala'iku ku sa mai ido. Allah Ubangiji ya kare mu. Wa idza urifa hadha, in an ka san wannan, fatawabi'u kulli nau'in min anwa'il muhabba, dukkan wani abu mai biyar wani nau'i daga cikin nau'uka na soyayya, lahu hukumu matbu'ihi, yana da hukuncin mai bin sa. Bal mahabbatu nafi'a, soyayya wadda take mai amfani, almahmuda, abin so abin yabo wurin Allah da manzon Allah, allati hiya unwanu sa'adatil abdi, wadda ita ce alama ta rabbautar bawa, wata wabi'uha, da abubuwan da suke bi mata baya, wato sakamakonta, kulluha nafi'atul lahu, dukkanta ta zo mai da daɗi, bata zo mai da daɗi ba, duk za ta amfane shi. Zai kama misali, yace fa hukumuha hukum matbu'iha, hukuncin ababen da suke bin soyayya ta gari, soyayya mai amfani, hukuncin wannan soyayya. Fa in baka, idan mutum yayi kuka, nafahu, wannan kukan zai amfane shi. Mutum ne yake son Allah da manzon Allah, sai son Allah da manzon Allah sun ka kai ka zuwa ga faɗa, to kuma sai aka ji maka ciwo sai ka yi kuka, to wannan kukan zai amfane ka, nan ba kukan banza ka yi ba. Wa in hazina nafahu, in ya samu damuwa da bakin ciki saboda son Allah da manzon Allah, wannan bakin cikin zai zamo alkhairi gare, yana bin waccan soyayya. Wa in fariya, haka in yayi farin ciki saboda son Allah da manzon Allah, nafahu, wannan farin cikin zai amfane shi. Wa in qabada, in ya samu takura, nafahu, wannan takura dai sai ta amfane shi. Wa in basada, in ya samu yalwa, nafahu, wannan yalwa za ta amfane shi. Wa huwa yataqallabu, shi duk inda ka ganshi yana kai da kawo, fi manazilil muhabba, a masaukanyan muhabba. In ta sa shi kuka, wannan kukan alkhairi ne. In ta sa shi bakin ciki, wannan bakin cikin alkhairi ne. In ta sa shi farin ciki da dariya, wannan dariyar da farin ciki duk alkhairi ne gare. Wa hakamiha fi mazidin, da hukunce-hukuncen da suke biyo mata baya wayanda sun ka shahe shi, fi mazidin, to duk abin da yake da hukunci na soyayya sai ya samai, to fa yana cikin karuwa ne, warifin yana cikin riba ne, wa quwwa, kuma yana cikin ƙarfi.
Don haka duk masu son Allah da manzon Allah sani, duk abin da ya same su ƙarƙashin son Allah da manzon Allah na farin ciki, to dama shi ake jira, na jin daɗi dama shi ake jira. To haka na baƙin ciki da damuwa shi ma bai ta yi a banza ba, akwai lada mai tarin yawa da Allah ya tanada. Wal mahabbatu darra, haka misali mutumin da yake son wata ya aura kuma ya mutu wurin son ta, so irin na Banu Azara. Ka san su kabila Banu Azara, mai tarihi ya ce dattijo ɗan shekara 60 daga cikinsu, in ya ga wata tsohuwa 'yar shekara 50 yana so, in ta ce ba ta so ne, to yanzu yana iya faɗuwa ya mutu saboda tsananin soyayya. Ba shi ne mai Alburda yake cewa: "Ya la'imi fil hawal udhri ma'ziratan minni ilayka law ansata lam tulami." To idan wato mutum yana son wata, sai iya ƙoƙari dai domin ya same ta. A lokacin da yake neman ta, wata rana ya haɗu da baƙin ciki da damuwa, har kuka sai da ya ta yi, ƙarshe sai ya samu ya aure ta. To kaga da kukan da baƙin ciki da damuwa da duk hasarar da ya yi, yanzu ai ya ci riba ko bai ci riba ba? Ya ci riba, saboda abin da yake so ya mallakai. To haka mutumin da yake son Allah da manzon Allah, duk abin da ya samu na damuwa da tsoro da tashin hankali da musiba da hasara da ni'ima da farin ciki, to ƙarshe dai in ya haɗu da Allah ne, duk waɗannan abubuwa zai samu lada mai tarin yawa a sanadiyyarsu. Ashe kaga son abin so in ya zamo na ƙwarai, babu hasara da duk an kasa abin da aka haɗu da shi a garin wannan soyayya ɗin. Shi yasa Allah yake ce muna su masu imani sun fi son Allah fiye da kowa. Wal mahabbatu darra, haka soyayya mai cutarwa, almazmuba, wadda shari'a ta zarga, tawabi'uha, abubuwan da suke biyo mata baya, wa atharuha, da sakamakonta, kulluha, dukkanta, daratu, ita ma mai cutarwa ce, bi sahibiha, ga mai ita. Kamar yadda son yake cutar da shi, haka abubuwan da suke biyayya suke bin wannan so din za su cutar da shi. Mubta'idatun lahu, za ta nisantashe shi, min rabbihi, daga ubangijinsa. Kaifa ma tataqallaba, duk yadda ya juya, fi athariha, cikin sakamakonta, wa nazala fi manaziliha, ya sauka masaukayyanta na baƙin ciki da damuwa, fi hasaratin wa bu'din, yana cikin hasara da nisanta daga Allah. Masu son gumaka, masu son saɓon Allah kowane iri, to duk abin da suke haɗuwa da shi a cikin nuna wannan so ga abin son, to zai zama hasara gare su. To mu ɗan ba da misali ya ƴan uwa, ƙwallo, wannan ƙwallo da ake, abin so ta a wurin Allah ko abin ƙi? Na'am? Ku yi hukunci da kanku, ai muna da ƴan wasa nan. Ƙwallo da ake yi, abin so ce a wurin Allah ko abin ƙi? To in dai ƙwallo abin so ta a wurin Allah, to duk abin da ɗan ƙwallo ya samu garin yin ƙwallon nan, to za a ci gaba da bashi lada. Don haka in an ce ɗan ƙwallo ya kare a wurin ƙwallo, to ya zo da shi lada a gida, ana ɗora shi, wannan ƙugin da ya kai, mi za a bashi? Lada. Saboda mi? Ƙwallo abin so ta a wurin Allah. Wannan zaman da zai yi na jiya tsawon wata 1 ko 2 ko sama ga haka ko saka, duk lada yake ta samu saboda abin so ta a wurin Allah. In kuma ka ce a'a, Allah bai son ta, don in ka ce Allah yana son ta, sai ka ba mu aya da hadisi. Akwai ta ko babu? Babu. To in kuma ka ce Allah bai son ta, to duk wahala da ɗan ƙwallo ya samu ƙarƙashin wannan son da ya kai ma ƙwallo, to tana da hukuncin ƙwallo. Tunda Allah bai son ta, abubuwan da duk ya haɗu da su Allah bai so. Don haka da jiyar da ya kai da hasarar da ya yi, Allah Ubangiji da ya kare. Ni wanta na ya hito. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure, Allah ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.